Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na 28.
Da hannu ofisan ya nuna masa Sale, ya ce ɗanka ne, shi yasa aka sace ka, saboda ya karɓi kuɗin fansa. Kusan mutuwa tsaye ya yi ne, Sule ya shiga yi masa bayani. Ka gane ko baba, wallahi tsautsayi ne. Kawai fa gani ne kana da dukiyar eya ne, kai kuma ka ƙi ka fito da ita mummura. Abinci ma tuni ka janye mana kwananmu. Shi yasa na ce bari na fita da fitata. Jikin yayi ne wani irin sanyi. Nan take ya fara hawayen baƙin ciki da tashin hankali. Me yake faruwa da rayuwata ne? Me yasa zuri'ata tafi kowa gurɓacewa? Saboda Allah a ce duk cikin ‘'ya'yana babu guda 10 ƙwarara. Sai kawai yayi ne yanke jiki ya faɗi. Hankali a tashe Baba Ibrahim da Sale suka yi kansa. Daga nan suka wuce asibiti da shi. Bayan an ƙara masa ruwa sai ya dawo cikin hayyacinsa. Ya yi shiru banda hawaye babu abin da yake. A haka har aka sallame shi suka koma gida. Binciken da aka zurfafa ne ya gano su Sale rikakkun 'yan fashin daji ne. Da sanadinsa aka kamo su miyagun irinsa da dama. Daga ƙarshe alƙalin kotu ta ƙasa ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. Kuma aka zartar da hukuncin cikin ƙanƙanin lokaci. Dan daga wannan lokacin yayi ne ya koma jin tsoron iyalinsa, musamman da ya ji labarin an kama su Basiru da Malami da laifin buɗe wani babban shago a garin da ya kai su almajiranci. A ɓangare ɗaya kuma ya daina jin labarin su Barau da Bukar sama da shekara 3. Gashi Malam Jibrin da ya kai yaran almajiranci ya yi hatsari, ya rasu shekara guda kenan. Shi kuma dama bai taɓa zuwa makarantar ba, balantana ya san halin da suke ciki da mazauninsu. Da haka abin duniya ya haɗe masa, ya rasa tudun da zai dafa domin ya ji daɗi. Dan bayan fara aikin Laraba da wata 3, ta ɗebi ƙannanta ƙanana waɗanda ba su fi shekara 4 zuwa 5 ba, ta kai su wata ƙaramar makarantar kuɗi da take ƙasan unguwarsu. Makaranta ana karatu sosai kuma ba ta da wata tsada. Wani yaran suke yi tun safe har yamma, kuma a duk ƙarshen tam ana biya mutum ɗaya 15,000. Baba Ibrahim ya ji daɗin abin da ta yi, kuma har a ransa yana alfahari da hakan. Haka daga ɓangaren sa Hansatu zuwa Yaya Ina duk sun yi farin ciki. Yaya Ina bai hana ta ba, saboda dama shi kuɗinsa ne baya jin za su yi kuka wurin kai su makaranta. Amma da ya ji ita za ta biya musu komai da kuɗinta sai ya sakar mata ragama komai. Bayan da aka kwana biyu ta ɗebi wasu 'yan matasa a cikin ƙannanta da ba su wuce shekaru 10 zuwa 15 ba, ta saka su a makarantar Islamiyya. Su kuma a duk wata tana biya musu 1,000. Wata rana Laraba ta dawo daga wurin aiki, ta shiga ɓangaren mahaifinta. Sai da suka gaisa da sa Hansatu sannan ta shiga ɗakin Yaya Ina da ke zaune a ɗaki. Bayan sun gaisa ta ƙare masa kallo ta ga duk ya rame ya lalace. Ta sun koyar da kai ƙasa ta ce, don Allah baba ka cire wa kanka damuwar abin da su Sale suka yi maka. Dubu duk yadda ka rame baba. Jiya ma da na auna jininka ya ɗan hau. Yaya Ina ya sake yin zuru a ɗan tsorace ce astaghfirullah. Laraba ta dube shi da mamaki ta ce me ya faru baba? Yaya Ina ya ce wallahi Laraba ina tsoron kada zuciya ta sa na fita daga musulunci. Subhanallahi. Baba me zuciyar taka take raya maka? Laraba ta jefa masa tambaya hankalinta a tashi. Ni dai na san duk wanda ya mutu, to fa ya tafi kenan, babu ranar dawowa. Laraba ta gyaɗa masa kai. Haka ne baba. Sai Yaya ne ya sake yin shiru, cike da damuwa ce wallahi ni dai ba tun yau ba. Idan na yi wani abin sai in dinga ganin kamar na taɓa yin sa a baya. Kiyata wannan zaman da muka yi da ke muna hira. Alƙur'an ganin nake kamar na taɓa yin irinsa a baya. Ni fa abin yana bani tsoro da mamaki. Jiya da kika gwada jini na ma, gani ne kamar a wasu shekaru kin taɓa min. To ni dai Laraba ko dai na taɓa rayuwa ne a wani zamanin, ban sani ba. Wallahi sai na ga kamar sake haifo ni aka yi. Ni kuma a musulunce, na san duk wanda ya mutu an rufe shafinsa, sai dai mu haɗu a darin salama. Murmushi Laraba tai, ta ce baba ai duk wanda ya mutu ya tafi kenan. Kawai dai akwai wata ƙabila da suka yarda da cewar wai idan ka mutu za a sake haifo irinka a wani yanki. Amma abin da kake ji, ko in ce yanayin da kake ji, sunansa deja vu. Laraba, don ubanki ni na koma dijan? Me zai haɗa ni da kayan kiɗa? Ni da ko wurin mandiri bana zuwa. Yayi ne ya faɗa a zafafe kamar zai rufe ta da duka. Dariya Laraba take har da riƙe ciki. Hakan ya sake kula da shi, da haka ya kawo ido ya zira mata yana jan kamar ya tsinke ta da mari. Baba, ba fa dije na ce maka ba. Deja vu Na ce maka. Kuma kalmar Faransanci ce, wacce take nufin an riga an gani ko kuma ya riga ya faru. A binciken masana da dama sun tabbatar da cewa kaso 70% na mutane suna tsintar kansu a cikin yanayin deja vu. Gwari-gwari, bari in maka bayani baba yadda zaka gane. Kamar yadda ka faɗa, sau tari mutane suna zuwa wani wuri ko kuma su haɗu da wani, ko tattaunawa ta haɗa su da wasu mutane, ko kuma wasu ayyuka su haɗa ka da wasu, kana tsaka da yin wannan abin, sai ka ji kamar wannan abin ya taɓa faruwa da kai a baya. Kamar yadda ka ce wannan tattaunawa tamu ta kasance, ba daga iyakai kaɗai abin ba ne, mutane da dama suna yin sa. Ya yi ne ya shiru cike da al'ajabi, ya ce wallahi Laraba da farko na ɗauka ko aljanu ne suke son yin wasa da hankalina. Don wallahi idan na yi wani abin sai in ga kamar bana rasa motsi a kai. Anya ko wani aure auren ma da nake yi babu ingizawar aljanu a ciki? Laraba ta saki dariya, da haka kawai take son zuwa wurin mahaifinta su yi hira, ko babu komai zai cika mata ciki da dariya kafin ta tafi. Wallahi babu wani aljanu, kawai ra'ayinka ne. Amma ina fatan daga wannan auren da kai, kada ka sake yin wani. Yayi ne ya shiru kamar mai nazari, ya ce to Allah ya sa. Ai wani lokacin sai na yi kamar na haƙura, sai in ga gara na ci gaba da ɗabbaka sunnar ma'aiki. Laraba ɗan sunna zai ƙi sunna ne? Laraba ta girgiza kai tana gimtse dariyarta, ta ce a'a baba ba zai ƙi ba. Amma dai da a ce yawan ɗabbaka sunna shine zai sa a shiga aljanna, ai da kana sahun farko baba. Don ubanki da wuta zan tafi? Yo duk sunnar da nake rayawa saboda me nake yin ta idan ba dan in shiga aljanna ba? Dan a zauna lafiya sai Laraba ta gyaɗa masa kai ta ce eh haka ne baba, kuma insha Allahu kana daga sahun masu shiga aljanna. Amma dan girman Allah ka haƙura da ɗabbaka wannan sunnar. Shiru ya yi mata, sai kuma ya ce to kenan haka zan ci gaba da rayuwa da dijambun? Babu maganin da zaki rubuta mini na daina? Ina tsoron kada zuciya ta sa in dinga gani na kamar mai rayuwa biyu. Eh to, masana kimiyya da masana halayyar ɗan adam sun yi bincike. Sai dai a cikin binciken nasu sun rabu gida biyu. Wasu ɓangare suna ganin deja vu mafarki ne. A hasashensu sun ce a duk dare mutum yana iya yin mafarki guda 20 a dare ɗaya. To amma zai wuya zuwa wayewar gari ya tuna su gaba ɗaya. Sai dai ya iya tana ɗaya zuwa biyu a cikin mafarkan nashi. Ɗaya ɓangare kuma a binciken da suka yi, suka ce deja vu yana faruwa ne a sanadin wani kuskure ko damuwa da kan shafi wani ɓangaren ƙwaƙwalwa wanda ke sarrafa bayanai da tunanin ɗan adam. Idan mutum ya je wani wuri, haka kawai sai tunaninsa ya dinga bashi kamar ya taɓa zuwa wurin a baya. Deja vu ba abu ba ne da zai ɗaga hankali, domin ba wata matsala bace ga lafiyar ɗan adam. Sai dai yana iya zama cuta idan har ana yawan yin mantuwa, musamman idan kai yana yawan yin ciwo. An yi ittifaƙin mutanen da suka fi shiga damuwa sun fi tsintar kansa a ciki, kuma binciken ya fi alaƙantuwa da mutane masu shekaru daga 20 zuwa 60. Ya yi ya washe baki ya ce a gaskiya na fahimce ki Laraba, Allah ya wa rayuwarki albarka. Gaskiya ilimi daɗi gare shi. Laraba ta amsa da amin sannan ta kawo kuɗi ta bashi, ta yi masa sallama ta wuce sashensu. Baki ɗauke da sallama ta shiga falon. Nabila tana zaune da wasu ƙawayenta guda biyu da alama duk sun sha man kwailin. Sannunku, ina wuni? Laraba ta gaishe su. Kusan lokaci ɗaya suka saki dariyar shaƙiyanci suka tafa. Wai dama wannan ƙwaila ce kishiyar taki? Ke ba ƙwaila ba ce, wallahi ƙuruwa ce, dan a bazawara aka jona masa. Nabila ta faɗi tana dariya. Ai kuwa sai yanzu na lura, gaskiya raini dai an gama raina ki. Laraba ta wuce kamar ba za ta tanka su ba. Tana gab da shiga ɗaki ta ji Nabila ta ce, ke lantarki, ni fa na miki kama mai dattin hularta. Tsohon can da shegen aure-aure? Da kuwa ke ma kin ci banza kin barta. A cikin gidansa dai akwai shegen mako, ga 'ya'ya kamar kiyashi. Yosu o'o ma da taimakon Allah ne fa mahaifin bebi na ya taimaka ta samu ilimi. Ai da ta tsoho ce, a diskin da riɗi za ta zo. Ko banza da na samu jakar gida. Gaba ɗaya suka saki dariya har da guda. Dan sun shagala sosai sun manta da Fadil da yake cikin ɗaki. Cije baki Laraba ta idanunta suka yi jajir saboda ɓacin rai. Lallai yau kun tsokano tsuliyar dodo. Na yi rantsuwa da girman Allah daga yau babu shege da za ta sake marmarin sake zuwa gidan nan. Ke kuma mu zuba mu gani. Billahi lazi sai zaman gidan nan ya gagare ki. Laraba ta raya a ranta. Sai kuwa ta waigo ta sakar musu wata irin dariya ta faɗa ɗaki. Laraba na shiga ɗaki ta ajiye jakarta. Ta zauna shiru akan kujera tana juya kalamanta. Yanzu girma ya zo miki. Jiya fa ba yau bace. Ya kamata ki rabu da su. Zagi ai baya fitowa a goshi, ballantana a ganki da shi kina yawo. Ta raya a ranta. Ɗaya zuciya kuma ta raya mata a kullum iskancin Nabila ƙara gaba yake yi.
Tunda har abin ya kai ga cin zarafin mahaifi. Idan kika ƙyale ta ma ashe ta ci banza kenan. Duba lalacewar mahaifi mahaifinka ne. Yanzu da baki da uba aure ma gagara ki zai yi. Idan biki kwaci ‘yancinki ba, haka zaki ci gaba da rayuwar ƙasƙanci. Miƙewa ta yi ta fara zaga ɗakin cikin damuwa. Yau kimanin wata 9 kenan da aurenki. A kullum haka kike rayuwa ke kaɗai babu miji, kuma alhalin mijinki yana buƙatar ki. Da sauri Laraba ta girgiza kai tana faɗin a'a, anya kuwa? Idan ya Fadila yana jin abin da nake ji a kansa, tabbas zai kusanto gare ni. Ta faɗi cikin sanyin murya, sai kuma ta ji ta ba kanta tausayi. To ki zauna kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Idan shi namiji ne, ke ba mace bace? Tun wuri ki ɗaya cikin hayyacinki. Ta sake jin zuciyarta ta ingiza ta. Ajiyar zuciya ta sauke, ta zura wasu riga da wandonta, sun ɗan kama ta sosai. Ta fusge ribam ɗin da ke makale da gashinta. Lokaci ɗaya gashin ya zubo akan kafaɗarta. Ta girgiza kan ya hautsi ne gaba ɗaya, sai kawai ta buɗe ƙofar. Suna zaune a wurin da ta basu, da haka bata tanka su ba ta ƙarasa wurin ƙofa. Ta murɗa kiɗin ta rufe ƙofa, ta ciro mukullin daga jikin ƙofa. Ta nufi ɗakinta da shi. Tana gab da shiga ɗakinta ta ji wadda aka kira da sunan lantarki ta ce samun wuri. Wato Nabila haka kika yi sake wannan yarinya take miki ƙarya gashi a gida? Nabila ta taɓe baki dan a kullum gashin Laraba ba ƙaramin tsaya mata yake a rai ba. Duk da ita ma tana da gashinta daidai gwargwado, amma bata kai rabin nata ba. Ai ganin ku ne yasa ta tsiro da wannan iskancin nan ta burge ku. Wai ai ta nuna muku ita cikakkiyar bazawara ce, idanta a buɗe yake. Ba wannan ne aurenta na farko ba. Nabila ta furta dan ta gaji da jin yadda suke nuna kamar tsoron Laraba take yi. Laraba na zuwa ɗaki ta ɗauko turarenta na body spray ta zira shi a cikin rigarta. Sai da ta fito falon, ta yi kamar za ta buɗe firij, ta zagaya ta bayansu. Cikin shammata ta feshe musu idanu da turaren. Kamar haɗin baki suka ƙwalla ƙara suna faɗin wayyo Allah idona. Tana ganin sun shiga murza ido, ta buga tsalle ta cakumi lantarki, ta dinga kai mata duka tana yaga fuskarta da mai ya gama lalatawa. Ta sake ta ta koma kan Nabila, ita ma ta janyo ta da ƙarfi ta kama wuyan rigarta ta barka gida biyu. Nabila ta sa hannuwa tana kare ƙirjinta. Hawi da fargaba ta gama cika ta, ta Laraba bata zo kanta ba ta ce jama'a, wai haka za mu zauna yarinyar nan tana dukan mu? Yarinya ɗaya jal? Cikin wata irin murya Laraba ta bushe da dariya tana faɗin kun yi kuskure da kuke tunanin godiyar mu ce. Abin da baku sani ba runduna guda ce a kanta. Kuma ɗaya bayan ɗaya sai mun tsotse roman jinin da yake cikin ɓargon jikinku. Sannan mu ciyar da hanjinku ga waɗannan baƙaƙen aljanun. Laraba ta yi magana tana wani wurƙila idanu. Sai ta fara wani lashe-lashen baki, ta yi wata irin shiɗa kamar mai shan romo. Sai kawai ta sake bushewa da dariya tana faɗin kafin su cinye hanjinku, sai aljani ɗan sukuf ya yi wa kowacen ku fyaɗe. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dubi girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ni budurwa ce, kada na rasa budurci na a hannun aljanu na shiga uku. Hawi ta faɗa hawaye da gumi dai ya jiƙe ta sharkaf. Nabila ke ce ‘yar malamai, don Allah ki mata ruƙiya. Maganar lantarki ta katse, sakamakon jefa mata gwangwanin turare da Laraba ta yi a baki. Sai ko haƙwaranta suka datse, harshen ya fara jini. Sai ta ɗora hannu a kai ta zuba a guje saboda azaba tana faɗin na rantse da Allah wannan ba dukan mutum ba ne. Wayyo Allah, Hawi kin cuce ni da kika kawo ni gidan Nabila. Fadil yana daga ɗaki har bacci ya fara ɗaukarsa, ya fara jiyo ihu sama-sama. Sai ya tsammanin ko cikin 'yan gidansu ne suke faɗa. Kamar daga sama ya fara jin muryar Nabila tana ihu. Cikin sauri ya fito, yana zuwa ya yi tiris ganin yanayin da Laraba take ciki. Amina lafiya? Menene haka? Fadila ya ƙarfin halin tambayarta. Dan shi kansa ganin yanayinta ba ƙaramin tsoro ta bashi ba. Cikin kicin ta wuce ta ɗauko ta sharɓeɓiyar wuƙa ta fara nuna su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya motsa wallahi sai mun zuge hanjinsa. Makwat, Fadila ya haɗiye yawu, ƙirjinsa yana buga. Cikin kuka Nabila ta ce shugana. Wata wawuyar dariya da Laraba ta saki ita ta katse Nabila. Ta kalli gefen Nabila ta ce haba kurumbu. Idan za ka zuge tsokar maman Nabila har sai ka nemi izini? Kafin waɗannan aljanun su zo kansu, mun baka umarnin ka ɗebe naman mamunanta. Fadil na jin haka ya zaro ido yana faɗin aljanun ne suke cin tsokar mama? Laraba ta kwalalo masa idanu tana wani furzar da yawu. Jin ta feso masa yawun ya sa shi goge fuskarsa yana ɗan ja da baya. Wane ne kai da zaka tsorata aljani silli? Wallahi wallahi kai ma za mu zo mu zuge sahurarka. Kai mai tukunya, kana ina? Ga sabon fasinja ya zo. Fadil na jin haka ya dafe kansa ya zuba cikin ɗakinsa a guje yana faɗin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai kuwa Laraba ta bi shi a guje tana faɗin mu zaka ƙone kenan?
Bisa tsananin mamakin Laraba, sai ji ta Fadil ya warje murya yana faɗin, "Wayo Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Dariya ta ciwo Laraba sosai, ganin za ta tona kanta asiri yasa ta da a guje. Aiko lantarki suna ganin ta, suka ɗiba a guje, ita ma ta bi su da gudu. Suka fara zagaye ɗakin tana kai musu duka. Kamun wani lokaci duk sun hautsa na komai. Idan Nabila ta yi kamar za ta faɗa ɗakin da Nabila ya shiga, sai kuwa Laraba ta fusgo ta. A haka ta yage rabin rigar Nabila. Da ta lura kamar har lokacin ba su yi laushi ba, sai ta fusgo wayar ‘yar yawo, ta buga tsalle ta hau kan kujera. Sai kuwa ta yi sufa, ta shiga tafka masa kan mai uwa da wabi. Banda kururuwa da ihu babu abin da su Nabila suke yi. Hawi ce ta gaji da gudu ta yanke jiki ta faɗi tana mai da numfashi. Ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, na tuba. Ni dai ku yi mini rai, wallahi ba zan sake faɗar mummunan magana akan godiyarku ba." Laraba ta kalli faffaɗan gadon bayanta, ai kuwa sai ta dage ta sakar mata duka a baya. Hawi ta gantsare ta saki wani irin marayan kuka. Laraba ta yi sufa ta fusgo gashin attachment ɗin kan lantarki. Sai gashi ita da Laraba sun faɗo ƙasa. Kamar wata kwaɗuwa, haka Laraba ta sake zuba tsalle ta fusgo Nabila. Do ta haɗe su wuri ɗaya ta shiga zabga musu mari. Sai da ta gaji dan kanta ta koma can saman firij ta zauna. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta kalli Nabila cikin wata ƙatuwar murya ta ce, "Je ki kira mini mijinku." Dan Laraba bata gama magana ba Nabila ta nufi ɗakinta. Tana shiga ba jima sai ga ta tada murya tana rawa. Ta ce, "Na ce ya zo, wallahi ya ce ba zai fito ba. Ƙarshe da na takura shi sai ya falla min zafafan mari." Laraba ta gintse dariyarta ta ce, "Mun lura wannan mutumin yana ji da taurin kai. Kuma mu daidai muke da kowane irin bil'adama." Ta waiga wurin su lantarki da Hawi, ta ga duk sun fita hayyacinsu. Sai da ta wurƙila idanu, ta ƙandare hannu. Sannan ta tafi da gudu ta shaƙo wuyansu da hannunta ta matse. Cikin tashin hankali suka fara kakari. Laraba ta sauya murya a kausashe tana faɗin, "Tunda matarsa ta kasa kawo mana shi, za mu hukunta ta daidai da hukuncin da muka yi wa aljani Zururu. Ko kuma idan har kuna son ku tsira daga mummunan hukuncinmu, ko mu fasa zuge hanjin cikinku, to ku shiga ciki ku ɗauko mana shi. Duk bala'insa ku fito da shi, idan ba haka ba wallahi sai mun tattare ku mun kai ku fada aljanu." Lantarki da Hawi ko amsa mata ba su yi ba, suka faɗa ɗakin Nabila a guje. "Wallahi ni ma zan iya fito da shi. Ku yi mini rai kada a sallami Hawi, na shiga uku." Wani tunani Laraba ta yi, har sai da ta saki murmushi. Ta ce, "Idan har kina son tsira daga hukuncinmu, idan ƙawayenki suka kawo mijinku, ki sakar masa zafafan mari a fuska. Ragowar sharaɗinmu sai kun haɗu gaba ɗaya." Nabila ta miƙe tsaye tana jiran fitowar su Fadil. Lantarki da Hawi suna shiga ɗakin Nabila, sai kowace ta toshe bakinta da hannu ɗaya, suka rungumi juna suka fashe da kuka. Sai da suka yi kamar na sakan 10, sannan suka kalli juna. Lantarki ta ce, "Hawi, kin san ƙarfin namiji da mace fa ba ɗaya ba." Lantarki ta ja majina tana furta, "Ƙarfin banza, wallahi duk yadda za mu yi sai mun ɗauko shi duk bala'insa. Idan muka kai shi fa daidai yake da mun ceto rayuwarmu. Idan kuma muka bari aka hallaka mu kenan." Cikin sanda suka tankari ɗakin da Fadil yake zaune. Jan kamar motsi a wajen ɗakin ya sa Fadil ya leƙo cikin sanda, saboda zuciyarsa ta gama ayyana masa ko aljanin ne suka zo ɗaukarsa. Lantarki da Hawi suka laɓe da sauri. Sai da ya fito ya fara taka a hankali, Hawi da lantarki suka kalli juna suka gyaɗa kai. Da yake Fadil ya yi gaba, su kuma suna ta bayansa. Sai ko suka tafi a guje suka suri Fadil, suka yi gaba da shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." Fadil ya shiga karanto addu'o'in bakinsa, yana ta wutsul-wutsul da kafafuwansa. Lantarki da Hawi ba su dire shi a ko'ina ba sai gaban Laraba. Ganin yadda aka tattago Fadil ba ƙaramin dariya abin ya bata ba. Suna ajiye shi Laraba ta fusgo wuyar rigarsa ta ce, "Gaba ɗayan ku ku baza kunnuwanku ku saurare mu." Ta ƙarasa magana tana ware musu daradaran idanunta. Ta dubi Nabila ta ce, "Ki sanar da mijinku abin da kike yi wa godiyar mu a ɓoye da wanda kuka yi mata ke da ƙawayenki." Nabila ta share hawayenta ta fara zayyane wa Fadil duk irin makircin da take mata da cin zarafin da suka yi mata ita da su lantarki. Shiru Fadil dan shi kansa bai ji daɗi ba, har ya manta da cewar aljanun Laraba ne a gabansa. Ya dubi Nabila ya ce, "Nabila, kin san me kike faɗa kuwa? Ko ba mahaifinta kika yi wa wannan cin zarafin ba? At least Baba Inusa ƙanin mahaifina ne. Ciki ɗaya suka fito. Ko dan ni zaki mata kara. Duk abin da aljanunta suka yi muku, can ta matse muku matsalar ku ce. Ba tun yau na sha gargaɗinki akan cin zarafin da kike yi mata ba. Amma kin ƙi ji, ai kin ga gobe ma sai ki ƙara." Fadil ya furta a fusace. Zai wuce ɗaki Laraba ta ce, "Dawo dawo, ba mu sallame ka ba. Idan har matarka tana da laifi, kai ma ka goya mata baya. Ka jima kana zaluntar godiyanmu, ka ajiye ta kamar ba iyalinka ba.
Don haka idan baka son ta, ka sake ta yanzu nan ta je ta auri wanda zai nuna mata soyayya da kulawa. Wani irin bugu ƙirjinsa yi, idanunsa suka kaɗa jazir. Cikin wata irin murya ce, ba zan sake ta ba. Ku ba ku isa ku sa na rabu da matata ba. Ina son ta, ina ƙaunar matata, kuma babu ranar da zan furta mata kalmar saki. Kamar yadda ƙirjinsa ya buga, haka ita ma na Laraba. Ta miƙe a hankali ta ƙarasa gabansa. A wannan karan babu alamar tsoro a tattare da Fadil, domin tsayuwa ya a gabanta irin na duk abinku, a shirye nake da na gabza da ku, ba zan saki matata ba.
Kai, gaskiya Laraba kina cin karanki ba babbaka. Wa'yannan aljanu naki suna da ban mamaki. Ta, amma duk sanda asirinki ya toni sorinki. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.